Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To mai wannan tambayar na cewa, assalamu alaikum malam. Tambaya ta ita ce, matata ce take yawan mafarkin saduwa da wani, kuma akwai lokacin da ta yi rashin lafiya sai jikinta ya yi tsanani sosai, sai na karanta mata Falaki da Nasi da Ayatul Kursi, sai jikin ya ɗan sake ta. Na'am. Wato wannan mafarkin saduwa a taƙaice na gwada mace tana da alamu irin na ishku, wato kama akwai jinul ashik tare da ita. Jinul ashik, abin da ake nufi da jinul ashik shine ƙarini wani lokaci wanda dama can mutum ya zo ya riska a duniya. An ce ƙarini, Alkur'ani ya ambaci wannan kalma ta ƙarini, wato da ya ce wa man ya'shu an zikirin rahman nuqayyidu lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun, wanda duk ya kau da kai ga yawan ambaton Allah, Allah ce zai bar ƙarinin shi ya zame shaidani gare shi, ya kasance na sarrafa shi yadda ya ga dama. A wata aya ya ce rabbana ma ataghaituhu walakin kana fi dalalin, wa qala qarinuhu rabbana ma ataghaituhu walakin kana fi dalalin ba'ida. Wato Allah ban batar da shi ba, in ji ƙarinin shi, sai dai dama batacce ne. To shi abin da ake yin da ƙarini, wancan hadisi na Imam Muslim wanda manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata gare shi ya ce kullu mauludin yastahillu sarihan bi ta'natin min ash-shaytani ala hasirati. Kowane ɗan adam da aka haifa ina faɗuwa duniya za ku ji yayi kuka. To in yayi kuka to shaiɗan ne ya shafe shi, wato shaiɗan ne ya tsire shi ga kwiɓanyar shi, wato wannan shaiɗan shi ne ƙarinin shi, shi zai zauna tare da shi. Shi yasa za ka ji an ce shaiɗan ya sa wane ya yi kaza, shaiɗan ya sa wane ya yi kaza. Wannan shaiɗani shi ake ce ma ƙarini. Akwai hadisi na ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabbata gare shi, wato da yake cewa wato kullu insanin makarunun bi shaitanil jin, kowane ɗan adam an gwama shi da shaiɗanin aljani suna rayuwa tare. Har uwar muminai Allah ya ƙara mata yadda Aisha tana cewa wala anta ya Rasulallah, hadda kai annabi? Qala wala ana, annabi ya ce hadda ni, walakin ni sansartu ala man indi wa aslama wala ya'muruni illa bil khair. Ni shaiɗanin da yake tare da ni musulmi ne, baya umurta ta sai da alkhairi, don haka ne bana hasada, don haka ne bana keta, don haka duka halaye irin wanda aka jarabi ɗan adam da shi Allah ya kare ni daga gare shi. To wannan ƙarini ɗin, wannan ƙarinin, wato kamar yadda manzo Allah ya siffata shi a wancan hadisi na Safiya, wanda manzo Allah ya faɗa a lari silikuma, waɗansu samari 'yan Madina sun ga manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi tare da matarsa Safiya, ta kai masa ziyara yana itikafi a masallaci. Da suka duba cikin duhu suka gane annabi ne tare da wata mata, sai suka juya suka ce subhanallah. Annabi yake cewa ala risilikuma, ku dawo, ku dawo, inha Safiya bintu Huyay ibn Akhdaf zauji, ku dawo matata ce Safiya. Suka ce tsarki ya tabbata ga Allah ya annabin Allah, wa zai zarge ka? Ya ce a'a, inna shaitana yajri min ibni adama majra dam aksha an yaqzifa fi nafsaikuma su'a ko shai'a a wata ruwaya. Ku dawo, shaiɗan yana gudana cikin jikin ɗan adam magudanar jini, ina gudun kada ya jefa wani mummunan tunani a cikin zukatanku game da ni. Don haka Safiya ce. To wannan da ya ce yana gudana inna shaitana ya jari min ibn adam majra dami, shine wato ƙarini. To ƙarinin nan idan ya zama mace ƙarinin ta namiji ne daga cikin shaidanu, to sai ta riƙa irin wannan mafarkai na saduwa cewa wato ai wato shi yana claiming ya aure ta. Haka idan namiji ne yana da ƙariniya ta mace, sai ya riƙa mafarkai irin na saduwa, wato tana claiming ta aure shi. To irin wannan ƙarinan in suna da ƙarfi a cikin kasancewarsu, to sai su zama fitina tsakanin ma'aurata. To za a kula ƙwarar gaske abin da ke maganin wannan yawan azkar, kuma sanin cewa shaiɗan ne da irin ayyukansa suke sa shi yana wato jin haushin matarsa, ko suke sa tana jin haushin mijinta, shine ayyukan da ƙarine suke yi. Haka nan babu gaira ba dalili su hana ma'aurata zama lafiya. To wannan ƙarini abu ne mai kyau ya zama mutum na yawan ambaton Allah, yana yawan karanta Alƙur'ani, ana lafkar da shi, ana ramar da shi, Ana rashin lafiyantar da shi, yakan zauna a cikin jikin kunan muminai yana ta kansa ne, ba wai ta karan ya sa musu wani mummunan tunani ba, ko ya zo ya sa musu mummunan mafarki, a ta kansa yake, saboda Qur'ani ya ishe shi. In za a ci abinci za a ce bismillah, in za a sha za a ce bismillah, komi aka yi za a ce bismillah, shi ko baya son haka, wannan yana sa shi ya rame. Da haka sai a kula ƙwaran gaske, kuma karanta Fatiha ta yi mata amfani. Dama can Alƙur'anu ai shi shifa'un min kulli da, magani ne daga komai. Har manzo Allah yana cewa man lam yashbihi alqur'anu fala shafi ala wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qur'ani magani ne, duk abin da yake damuwa a karanta Qur'ani insha Allah za a samu sauƙi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.